Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alaƙar Mu kashi na 5. Umma kan gabaki dai bata hankalinta, tana tsaye a ƙofar ɗakin ta tamkar bata wajen. Mutanen gidan ba su ankara ba sai jin faduwar mutum suka yi a bayan su. Gabaki ɗayan su a rikice suka karasa wajenta, amma banda Inna Mariya ta zuba idanuwa tana kallon su. Ɓangaren Abba kuwa tun da safe da ya fito ƙofar gidan Honorable Musa Garba ya je ya zauna yana jiran wani ya zo ya shiga ko ya fita. Ya daɗe sosai babu wanda ya fito daga cikin gidan sai kusan 12 tukun wani matashi da yake sanye da ƙananan kaya ya fito. Da sauri Abba ya karasa wajen sa yana washe baki ya ce, "Sani 'yan samari." Kallonsa sauran ya ce, "Lafiya?" Sake washe baki yana gyara babbar riga sai ce, "Na Allah Sha'ibu, ba kai ne ba ko ba kai ne ba?" Kallon shi da mamaki ya ce, "Eh, ni ne Sha'ibu, lafiya kuwa?" Da sauri Abu ya durƙusa ƙasa ya ce, "Ranka ya daɗe, barka da fitowa. Ai ban san kai ba ne, ina fatan ka gane ni." Da mamaki Sha'ibu yake kallon Abban dan shi ya tunaninsa ko me wannan mutumin, shi a tunaninsa ko ma dai wannan mutumin ba shi da hankali ne. Hankali ya sa kallonsa duk da tsorace ke ce, "To miƙe mana, miƙe mu yi magana." Da sauri Abba ya miƙe ya ce, "Ina fatan dai ka gane ni." "Ban gane ka ba." Sake washe baki ya ce, "Ayya, ai dama na sani ba za ka gane ni ba. Ni ne mahaifin Amina wacce kuke soyayya." Ya faɗa bakinsa har kunne. "Amina? Wace Amina kuma baba?" "Eh, Amina dai wacce kuke magana aure da ita, tana nan bayan layin ku, yar gidan Malam Lamido. To ai ni ne uban nata." Da mamaki Sha'ibu yake kallon sa har ya gama masa bayani sannan ya ce, "Oh baba, na gane. Ai tuntuni ban gane bayanin naka ba, to ina da fatan lafiya." Cike da jin daɗi Abba ya ce, "Lafiya kalau, babu wata matsala. Dama na zo ne akan magana auren ku, wallahi na baka Amina alak malak. Ko yau kake so ka zo a yi auren ku." Wata irin wawar dariya Sha'ibu ya barke da ita sai da ya mai isa sannan ya ce, "Kai baba, amma na gode sosai, dama ina mugun son Amina amma ban samu dama ba. Babu abin da zan ce da kai sai godiya." Cike da jin daɗi Abba ya ce, "Babu komai, ai babu komai wallahi, ai kai ma ɗana ne." Har yanzu Sha'ibu dariya yake, hannunsa aljihun wandon sai ya zaro kuɗi ₦10,000 ya miƙa mishi ya ce, "Gashi baba, ba yawa, ka yi maleji da shi kafin na zo gida na gaishe ka." Da sauri Abba ya warce kuɗin a hannunsa yana washe baki tsaba farin ciki ya ce, "Na gode, na gode yaron kirki, Allah ya albarka, sannu. To na jira ka a gidan, zaka zo kenan, to sai ka zo." Kallonsa Sha'ibu yana murmushi sannan ya sake mashi sallama ya wuce ya bar Abba wajen a tsaye. Da gudu Inna Jummai ta ɗebo ruwa a kofi ta zo ta fara yayyafa Umma a fuska, amma abin mamaki ko kaɗan bata motsa ba. Sake zuba mata ta yi gabaki ɗaya ruwa, amma duk da haka ba alamun motsi a jikinta. Tsorata ce ta fara kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri duk su Nabila suka kalle ta cikin kuka ta ce, "Menene Inna Jummai? Me ya same ta?" Ta faɗa a rikici. Jijjiga kanta ta tana ƙoƙarin mai dawowa idanuwan ta ce, "Babu komai, amma ina ji ba sai mun kai ta asibiti." Sake fashewa suka yi da sabon kuka. Hankali ya tashi, da sauri Nabila ta fita waje ta kira mai Napep. Inna Jummai kuma ta shiga ɗaki dan canja kaya, domin Inna Jummai Umma ce kishiyarta, amma da yake Umman bata da wani mugun hali da wata hayaniya, zuciyarta ɗaya take zaune da su, sai take ƙaunar matar sosai, sannan take tausaya mata domin irin rayuwar da take a gidan. Abu ne ya shigo gidan zuciyarsa farfarin ciki. Tirsi ya tsaya ganin Umma kwance, Nabiya a kanta tana kuka. Inna Mariya take tsaya gefe tana kallon su, ta yi saurin matsowa wajen Abu ta ce, "Gwara da Allah ya kawo ka yanzu mai gida." Ta faɗa tana kallon su Nabiya. Da sauri Abu ya karasa inda Nabiya take, bai tsaya sauraron Inna Mari ba, domin ya san tabbas wannan kwanciya na Zainabu ba lafiya ba, domin tun da yake da ita bai taɓa ganin ta yi makamancinsa ba. "Lafiya Nadiya, me ya same ta haka?" Ya tambaya yana taɓa Umma. Ko gane fiya ta sake fashewa da shi ba tare da ta bashi amsa ba. Inna Jummai ce ta fito daga ɗaki sanye da hijabi. Ta ce, "Ba lafiya baban su, masu satan mutane ne suka sace Nadiya." A wani irin zaburi Abu ya miƙe sai ya ce, Me kika ce Jummai?" Ya sake tambayar ta domin tabbatar da abin da ta faɗa. "Kwarai abban, sabon da kunnen ka suka ji gaskiya ne." Nan ce mishi bayani kamar yadda yaro ya musu. "Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, wallahi ba zan yarda da wannan iskancin ba. Yo idan ba iskanci ba, yaushe masu satan mutane suka taɓa sace 'yar talaka kamata? Wallahi ƙarya ne.
Wallahi ƙarya ne, ban yarda ba, cewar Abu yana kumfar baki. Inna Mari da murna ta ce, ta ce, ai na san kai kana da hankali, dole ka fahimci ƙarya da gaskiyar maganar nan mai gida. Idan ba rainin wayo ba, ta ina masu sata mutane za su sace gode-gode kamar Nadiya? Maganar gaskiya ne ita ce mai gida, saurayi ta bi ta gudu saboda bata shirya aure ba yanzu. Ta faɗa tana kallon Abba da ya gama yarda da maganar ta tsaf. Nabila ce ta shigo gidan ta sami mai Napep, tsayawa ta tana sauraron maganar Inna Mari har ta gama, bar ta kula ta ba, ta wuce wajen Inna Jummai ta ce ga mai Napep din a waje. Kallon sa Abba ya raya mugun ɓaci ya ce, uban me za ku yi da mai Napep din? Asibiti za mu kai ta, cewar Inna Jummai. Wannan maganar banza ce, babu mai fita a gidan nan. Idan har akan maganar yarinyar nan ta suma, to wallahi sai dai ta mutu. Ya faɗa yana zama akan kujerar tsuguno. Kallonsa da suka yi da mugun mamaki don bai san cewa rashin mutuncin Abba da rashin imaninsa har ya kai haka ba. Da sauri na biya ta mike sai ta ce, wallahi idan har ba a kai ta asibiti ba sai na je na ɗauko polis na ce ana shirin kashe mana uwa. Da mamaki Abba ya kalle ta ya ce, ke ni uban kike faɗa haka? Idan akan uwata ne zan faɗa wa uban da ba shi da amfanin abin da uban da ba shi da amfani abin da ya fi haka, ta faɗa idanuwanta akan shi. Miƙewa tsaye ya ce, Nabiya, na san ke ce fitsararriya, ni kike faɗa haka ko? I, da kai nake, kuma wallahi sai an kai ta asibiti yanzu nan. Ba za a bar ta haka ba. Da sauri Abu ya karaso gaban ta ya ce, dan uwarki ne kike faɗa haka? Wallahi yau babu mai kwataki. Ka kashe ni idan ma kashe ni za ka yi, amma ka ji na rantse wallahi sai an fita da ita. Kuma idan ka ga ƙarya nake ba zan iya ba, yanzu zan je in tawo da police ɗin. Inna Mari da take tsaye a wajen, uwar tsoron 'yan sanda, da sauri ta karaso wajen Abu ta ce, mai gida, wallahi kaka taɓa yarinyar nan, ba ita bace, aljanu ne da ita. Kuma ina ganin aljanun ma irin kafuran nan ne da ba su da imani, masu zuciya irin ta Fir'auna. Kai da abin da ta ce, dan wallahi da saura kaɗan taimakon mugun doka a gidan nan. Ka gani kam na yi ɗaki, sai kun dawo. Tana gama faɗan hakan ta wuce ɗakinta har da turo ƙofa ta saka sakata. Kallon Nabiya Abba ya jikinsa ya ɗori ruwa ya ce, to ku taimaka mu ɗauke ta mu kai ta mashin ɗin ko. Da taimakon sa aka fito da Umma da har yanzu bata san inda kanta yake ba. Sai dai da suka fito mai mashin ɗin ya tafiyarsa tun ɗazun da ya ji shiru. Suna ƙoƙarin koma sai ga wani mai bus nan suka tare shi, ya kwashe su baki ɗaya har da Baba Lantana, aka wuce da su babban asibiti. Suna zuwa kuwa aka karɓi Umma aka shiga da ita emergency. Sai da aka samu kusan awa ɗaya kafin wani likita ya fito. Da sauri suka karasa wajen dakta, amma banda Abba da yake tsaye, bakin cikin duniya duk ya ishe shi. Dakta a jikin nata duk suka faɗa tare. Kallon su yayi murmushi ya ce, alhamdulillah da sauƙi ta farfado, amma yanzu mun mata allurar bacci domin tana buƙatar hutu, amma ina mai gidanta yake? Da hannu suka nuna Abba da yake tsaye. Kallon sa likitan ya ce, ka biyo ni ofis, ina son ganin ka. Cike da takaici a biya likitan ofis ɗinsa. Duk suna zaune shiru a ofis ɗin dakta. Dakta ya shiru yana kallon Abba. Abba kuwa bakin ciki ya sake turnike shi ganin irin rainin wayo irin na wannan likitan. Ya kira shi ofis ɗinsa, amma da yake ya raina shi sai ya zuba mishi idanuwa yana kallon sa tamkar wani maye. Sake daga idanuwa Abba ya kalli dakta still, amma yana kallon sa. Har Abba ya buɗe baki zai yi magana, likitan ya riga shi da cewa, na kasa sanin ta ina zan maka magana ne, shi yasa kaga ina kallon ka. Kallon sa Abba ya raya ɓace ce, kai kuwa ka santa inda za ka yi magana, tunda kai likita ne kun saba zuba wa mutane ƙaryar ku. Ni ma zuba mun kawai. Ni ma zuba mun kawai, ina jin ka. Likitan ne ya murmushi ya ce, ya aka yi ka bar matarka ta kamu da irin wannan mugun ciwon zuciyar? Kallon sa Abban yayi ya ce, dama idan ciwo zai kama mutum ana sani? Ina jin ita kanta Zainabun bata sani ba, bare kuma ni. Tsuka fuska da Dr. Mubarak yana kallon Abban domin ya ga yanayin mutumin, idan ya ce zai mishi a mutunci raina mishi hankali zai. Ba maganar wasa nake maka ba baba, matarka ta kamu da ciwon zuciya da yake barazanar raba ta da rayuwarta. Sannan yanzu haka zuciyar tana gab da buga sakamakon mummunan abin da ya faru da ita. Ba dan an yi gaggawa zuwa asibiti ba da Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Abu da haushi duk ya gama cika shi a zuciyarsa ya ce, to dama kai ka san abin da zai faru ne? Amma a zahiri ya ce, kai wallahi Zainabu ba ta jin magana dakta, ni ban san ma wani abu ne sa ta ciwon zuciya ba.
Yanzu kuma abin da wannan banza yar ta ne ta gudu da saurayi, amma wai aka ce musu masu satar mutane ne suka sace ta. Dan Allah likita, ka taɓa ganin masu satar mutane sun ɗauki yar talaka iri na? Tun da ya fara maganar likita Mubarak ya buɗe idanuwa yana kallon Abba har ya gama kafin ya ce, yar taka aka sace amma kake faɗan irin wannan maganganun baba? Wa ya faɗa maka ba sa sace yar talaka? Ina ruwansu da talaucinka? Mutanen da kuɗi kawai suka sani, ba su san komai ba. To bari ka ji, wallahi ka daina wannan tunanin, ka da hankalinka, domin halin da suke ciki ko kashe ta za su iya yi. Tabɗi, ashe kan suna da aiki, in dai ni suke jira na ba su kuɗi, to sun daɗe ba su kashe ta ba. Kai faɗa abin da ya sa ka kira ni da Allah, idan kuma ka gama sai an jima. Ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Mubarak da bakin ciki ya gama cika shi ya ce, shikenan tunda haka kace, amma ka sani da abin da ya sami yarta da ita kanta matar da saka hannunka. In ga wannan ka je ka siyi magani, sannan an bata gado, ku je gida ku kawo kayan buƙata. Yana gama faɗan hakan ya fita ya bar Abba a ofis ɗin. Fitowa Abba ya zo wajen su Nabila da suke tsaye ce, an bata gado, ɗaya daga cikin ku ta je gida ta kawo muku kayan buƙata, idan kuma tana da kuɗi duk kuɗi ba ko za a buƙaci kuɗin magani. Ni zan tafi, mun gama magana da likitan, ya ce babu matsala, kawai su ma ne. Ko kuma Jummai da Lantana ku koma gida, rakiyar ta isa haka. Yana gama faɗa haka ya fita ba tare da ya ba su kuɗin mashin ba. ₦200 da yake hannun na biya ta miƙa musu ta ce, gashi ko zai ishe ku kuɗin mashin. In dai bai isa ba, idan kun je gida Nabila ki kira ki ƙara musu, sannan ki zo da komai, kin ji? To kawai ta ce suka kama hanya suka tafi, ita kuma ta samu waje akan benci ta zauna don bata san ɗakin da aka kai umman ba. Sosai motar take gudu akan babbar kwaltar da ta fita daga Kano zuwa Kaduna. Gudu suke sosai tamkar ba su damu da rayukansu ba. Nadiya na hango. Nadiya ce a kwance gefe guda tana bacci, domin da dukkan alamu sun bata wani abin tasha. Dajin cikin garin Kaduna suka shiga, nan ma sun yi tafiya mai nisa sosai kafin suka faka motarsu. Fito da ita suka yi, nan ma tafiya suka yi sai da suka yi nisa sannan suka iso sansanin su. Wajen baki ɗaya duwatsu ne a wajen, sai ɗakuna guda uku. Ɗaya daga cikin ɗakunan suka kai ta suka jefar da ita. Fitowa suka yi suka dawo wajen abokan aikin nasu tare da cewa, ina oga ne? Ɗaya ne a cikin su ya amsa musu da oga ya shiga gari farauta, sai an jima ko gobe zai shigo. Oke kawai suka ce, suka samu waje suka zauna tare da fito da abincin da suka zo da shi suka soma ci. Sabi yana zaune a ofis ɗinsa yana wuta, domin yanzu ya fito daga tiyata ko minti 5 bai ba. Wayarsa ce ta fara ringin, da farko ya kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya ɗauki wayar tare da duba suna. Hajiya Hajji ya gani, hakan ya sa shi sakin murmushi tare da kai wayar kunnensa ba tare da ya ce komai ba. Saifuddin, kana ji na? Ta faɗa da ƙarfi. Dan cirewar yayi daga kunnensa yana murmushi ya ce, haba Hajiya Hajji, ai sai ki fasa min kunne. Oh, ashe kana ji, kai mun shiru ka ki magana. Ina idan ka na zo huta sannan na ga yar tattaɓa kunne na. Amma iskar mara mutuncin matarka ta tsaya tana zagi na uwa da uba, wai sai na bar gidanta. Ni kam na ce ko ka mallaka mata gidan ne ba mu sani ba. Idan ka bata ka sanar da ni domin na bar mata gidanta kamun te mun duka. Yar dariya Sabi ya ce, haba Hajiya Hajiya, za a yi ban baki gida ba na baiwa wata. Washe baki ya ce ta ce, to ni ma dai abin da na gani kenan. Ni da na haifi ubanka shi kuma ya haife ka, ainihin ya kamata a ce an mallaka wa ko? Kwarai kuwa Hajiya Hajiya. Yanzu yaushe zaka da ni? Wai an bar ni ba abokin hira ba abin tabawa, haka na aka bar ni, ko abinci ba a kawo min ba. Murmushi ya sake ya ce, to Hajja, faɗa min me kike so yanzu sai na yi waya a dafa miki kafin na dawo. Yawa dan albarka jika na, ai shi yasa duk cikin jikokina na fi son ka. A dafa mun firar rice kuke cewa ko me, da wani abu mai dunkulallen kazan nan da yaji, shikenan abin da nake so. Dariya sosai sai yake kafin ya ce, to Hajiya Hajiya, an gama, yanzu zan sa a dafa miki mai daɗin gaske. To na gode, tunda mai aiki ce za ta yi ba matar gida ba. Matar gida da bata iya komai ba sai shedanci. Ni kan gaskiya yarinya nan ta ashe ni. Ka kawo min wata wacce zan more tana dafa min fried rice ɗin ɗina kullum. To Hajiya, sai an jima, idan na dama ƙarasa zancen. Yana gama faɗan haka ya yanke wayar. Kallon wayar ya ce, ka ji wani suna wai fried, ni ban ma san me take cewa ba. Hajji dai akwai rikici, bari in yi ƙarasa in koma gida. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.